إن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا. وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kaji wancan ma an ce sa'urikum daral fasiqin. Wannan kalmar ma za ta fara ta sa duka ba za a yi jinkiri ba. Yana nuna duk abin da za a yi a wurin Allah babu jinkiri, ba da jimawa ba za ku gani. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi. Kun ga masu girman kai, to sa'asrifu an ayati, zan kau da su daga ayoyina, ba za su iya ganin ayoyin Allah sun imani da ita ba. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri. Duk masu girman kai a doron a bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba, to zan kau da su daga barin ganin dalilai da zai sa su imani da ayoyin Allah. Wa in yaru kulla ayatin, ko sun ga kowace aya, la yu'minu biha, ba za su imani da ita ba. Wa in yaru sabila rushdi la yattakhiduhu sabila. In sun ga hanya na gaskiya na shirya, ba za su riƙe shi a matsayin hanyar shirya ba. Wa in yaru sabila ghayy, in sun ga hanyar bata kuwa, yattakhiduhu sabila, sai su riƙe shi a matsayin shine hanyar su. Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Na yadda su imani ne saboda tun a farko kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyina, in ji Allah. Sun ƙaryata ayoyinmu. Kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin, sun zama rafkananu masu rafkana daga barin ayoyin Allah. Don haka nan sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya kauda zukatansu, ba za su iya imani. Wannan ayar tana nuna abubuwa da yawa. Da farko, duk wanda ya juya wa Allah baya, to ko aya nawa aka karanta, Allah zai doɗe zuciyarsa, ba zai ji ba. Zai doɗe kunninsa, ba zai ji ba. Zai doɗe zuciyarsa, ba za ta ɗauka ba, ta karɓa ba. Amma da farko me yasa aka masa haka? Bijirewa ayoyin Allah. Duk wanda ya bijirewa ayoyin Allah tun a farko, aka yi imani yake, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya rufe zuciya, ko an karanta su miliyan ba zai ji bai imani. Wannan rashin jin da bai yi bai imani, Allah ne ya rufe zuciya. Me yasa Allah ya rufe? Ya kafa cewa Allah yi wa abin Allah girman kai. Irin waɗannan ayoyin suna da yawa a cikin ayoyin nasullaha fa nasiyahu. Da suka manta da Allah, Allah ya yi ake su imani, suka manta da Allah, sai Allah ya nasiyahu, sai shi ma ya kare su kawai ya rabu da su, ya rabu da su. In sarafu sarafa Allah qulubahum. Ko ba haka ba ne? Ya ayyuhal ladina amanu qatilu alladhina yalunakum min al-kuffari wa yajidu fikum gilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ya ayyuhal ladina amanu qatilu alladhina yalunakum min al-kuffari wa yajidu fikum gilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa idha ma unzilat suratun nazara ba'dhum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum. Sun kauce ne. To duk wanda ya kauce irin hanyar Allah, sai Allah ya kautar da shi. In sarafu sarafa Allahu qulubahum. Suka irin Allah, suka ce ba za su bi Allah ba, sai Allah ya ce to shikenan, sun kauce wa ayoyin Allah, sai Allah ya kautar da zuciyarsu. Ko an ta karanta su gidan ko ba za su tunda waye ya fara kaucewa? Su suka fara kaucewa, sai Allah ya kautar da zuciyarsu daga barin imani. Sun bijire wa imani, to sai Allah ya sa zuciyarsu, ya rufe zuciyarsu, ko sau nawa aka karanta ayoyin Allah ba za su ji ba, ba za su gani ba, balle su iya ɗauka. Saboda haka shi yasa ake son duk wanda ya ji gaskiya ya saurara, ya ji gaskiya, ya ɗauke ta tun a farkon lokaci. Amma idan mutum ya kangara, ya kangara, ya kangara, to sai Allah ya rufe zuciyar shi, ya ce ko sau miliyan a kawo mashi, ko sau miliyan ko ba zai nan na gaban da bai yi ba, to Allah ya rufe ne, Allah ya hana shi imani, saboda bai yi imanin ba, bai so ya karɓi gaskiya ba, sai Allah to ya hana shi karɓar gaskiya, sai Allah ya hana shi karɓar gaskiya. Wannan ɗaya ke. Na biyu, girman kai. Kaga girman kai cikin mafi abubuwa mafi muni ke.
Farkon saƙon Allah da aka yi a cikin halittar nan shine girman kai. Lokacin da Allah ya ce wato Iblis ya sujada ga Annabi Adam, ya ce ni dai ka halicce ni daga wuta, khalaqtani min tin, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni daga wuta, ka halicce shi daga wuta, ni wannan dalilin yasa ni ba zan iya yi mishi sujada ba. Ta ya zan yanku sujada? Girman kai, yana ga ya fi ƙarfin Adam, ya fi Adam daraja, ya ce shi ba zai sujada wa Adam ba. A asjudu liman khalaqta tina, ni ne kuma zan koma ina wani abu da ka halitta daga yanku sujada? Ba ni ba, da in ji Iblis. Sai Allah ya tsine. Saboda girman kai, mafi girman abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so girman kai. Kuma malamai suka ce ayoyin Allah nan na ilimi da yake shiga zuciyarsu dalilin girman kai ne kenan. Ma'ana tun mai girman kai ba zai ilimi ba. Mutane bisa ga irin jimalai ce, malamai magabata suka ce, kana salafu, magabatan bayan Allah suka ce mutum biyu ba sa ilimi, mutum biyu ba sa samun ilimi: alhayyi wal mustakbir. Mai jin kunya, shi yana jin kunya gan shi ya zauna a makaranta ana karatu, yana jin kunya gan shi ya ƙi littafi ya tafi makaranta kamar shi, yana jin kunyan a gan shi yau ya zauna wai shi yana da malami, wai kunya yake ji, to zai mutu da jahilci. Na biyu, mustakbir, mai girman kai, yana ganin shi ya isa, kamar na ne zan je ina da malami mutane, kamar na ne zan je wajen wani ce wai ya karanta da ni wani abu, kamar na ne kaza. To waɗannan mutane guda biyu dawwama suke cikin jahilci. Ilimi baya samuwa tare da waɗannan abubuwa guda biyu. In dai akwai kunya da shi yana jin kunya kan a kai shi a makaranta, kan yana jin kunya kan a kai shi a wajen malami, yana jin kunya kaza yana, to wannan mutumin ba zai ilimi ba, zai zauna cikin jahilci. Na biyu, mai girman kai. Duk mai girman kai dawwama kai. Malamai ma barka da suka ce, ɗaya daga cikin magabata ya ce, yake cewa man lam yasbir ala zilli sa'atin fi talab al-ilmi yasbir ala zilli jahli ila al-abad. Duk wanda ya kasa yin haƙuri da ƙasƙancin da ake samu wajen neman ilimi, to zai dawwama cikin ƙasƙancin jahili har abada, jahilci har abada. Ma'ana, duk wanda ya kasa neman ilimi sai da ƙasƙan da kai, baka isa kana nuna girman kai ka samu karatu ba. Yasa Imamu Ali karramallahu wajhahu ya ce, Imamu Ali karramallahu wajhahu ya ce, al-ilmu izzun la dhilla fihi wa la yunalu illa bi dhillin la izza fihi. Ilmi ɗaukaka ne da martaba. In har ya samu bawa ya kai wani matsayi na ilimi, ya cika akan ilimi, to ba zai sake kaskanta ba kuma a duniya. Ba shi ba kaskanci. Girma ne da ɗaukaka har abada, har ya mutu ko duniya, har gobe a lahira. In dai mutum ya riga ya kai martaban ilimi da gaske, to ba sauran kaskanci. Amma kuma matsalar ita ce guda ɗaya: wala yanalu, ba a isa zuwa ga wannan martaban na ilimi, illa bi dhillin, sai da kaskantar da kai, la izza fi, ba nuna wani girma kuma a ciki. Ba ka gani mutum ya je makaranta a ce na ce ne, a'a matsa, a'a kaza, duk wannan kaskancin sai ya haƙura da shi, da wannan zubar da shi da ake a nuna shi ba komai ba ne, to duk sai ya haƙura da wannan. Sannan in ya haƙura da wannan, zai kai wani matsayi da kuma babu sauran kaskanci, shi ne in ya kai matsayin ilimi da zai ina. To duk wanda bai haƙura da ƙasƙancin neman ilimi ba, to na awa ɗaya, to zai haƙura da ƙasƙancin jahilci na har abada kuma. Dan babu abu mai ƙasƙanci kamar jahilci. Jahilci ba abin da ke ƙasƙantar da ɗan adam ya wulaƙanta shi kamar jahilci. To duk wanda ya kasa haƙuri da ƙasƙanci wajen neman ilimi, wanda shi ƙasƙancin neman ilimi na ɗan lokaci ne zai wuce. In ya wuce kuma an dinga samun martaba da matsayi da ɗaukaka kenan, babu ƙasƙanci bayan wannan.
Shi ko kaskancin jahilci in ya fara, to kuma yana nan zai ta bin mutum har tashin ake har ya mutu. Allah ya kiyaye. Shi yasa malamai, na sha faɗa a nan, suka ce mutane abu guda uku sun haɗa da abu guda uku ba su rabuwa. Girman kai in ya haɗu da jahilci, to mutuka raba, an yi auren zobe. Shi yasa ba abin da ake son mutum ya ci zai buƙaci kamar girman kai. Abu uku ya sun haɗu da abu uku ba sa rabuwa. Ko ciwo ya haɗu da tsufa, mutum gashi tsoho tukun aka ya kuma kama rashin lafiya, to duk ran da ka gan shi, ko ka ji an ce ya warke, ka ce mishi ya jiki. Ba wani wanda zai warke, mutuwa ne warke shi. Mutum duk da ya kai shekara 80, 90, ga rashin lafiya, kakai tunanin wani zai warke, tsawa zai ji sauƙi, zai ji sauƙi, amma ba zai warke. Daga cikin abubuwa guda uku kenan in sun haɗu da ɗaya, kowane ɗaya ya haɗu da ɗan shi ba sa rabuwa. Idan jahilci ya haɗu da girman kai, ba sa rabuwa, an yi auren zobe. Wannan mutumin a haka za a tafi, kuma sai dai a mai kamar. Ga jahilci, ga girman kai, to wallahi ba ran da za a rabu, shi kenan. Allah ya kiyaye. Abu na biyu, ga tsufa, ga ciwo, shi ma an haɗu, an haɗu, in dai an haɗu to ba za a rabu kuma, shi kenan, sai dai mutuwa. Na uku kuma ga talauci ma, ga lalaci. A samu talaka malalaci, talaka tibis, amma sai kuma lalaci, to babu rabin za a rabu. Adda an yi auren zobe, nan za a dawwama tare. Talauci ai ba abin da ke koron talauci sai jajircewa da dagiya da himma. Amma idan mutum ya zama gashi malalaci, ga kuma talauci, duk baka san kare da cici ba, to ai shi kenan. To nan za su kaza, duk wanda ya hada su ba ci ci, to za su ta cinye shi har su cinye shi. Nan za su buga da suna tare da shi, shine ma talauci za su cinye shi. Za a yi mai mene kuma lalaci, to za su haɗu da kisa ta cinye wannan mutum sai su cinye shi, ba da za su rabu da shi sai mutuwa. Saboda haka shi yasa ake son bawa kada ya bari ya zama malalaci. Ko mun talauci ka ba, talauci ba aibi ba ne, lalaci shine aibi. Talauci ba aibi ba ne, lalaci shine aibi. A sami mutum talaka ko malalaci, to shine aibi. Amma talaucin shi akan kansa ba aibi ba ne, ba abu wulaƙanci da ko tozarci ba. Na'am. So wannan maganar girman kai ke sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ai girman kai suka yi, da suka yi girman kai, zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Sun kuma yi wato sun kafirta da ayoyin Allah, kuma sun kasance masu rafkanuwa daga barin ayoyin Allah. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Na'am.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. والذين كذبوا بآياتنا, wanda kaga sun karyata ayoyin mun ji Allah, wa liqa'il akhirah, suka ce ba za a yi tashin kiyama ba, suka hada haɗuwa, suka karyata haɗuwar nan da za a yi na ranar ƙarshe, ranar lahira, habitat a'maluhum, duk abin da suka yi Allah ya ce ya lalata aikin nasu, ya ruguza aikin su, ba su da wani aiki da za su samu na lada a lahira. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai ba saka musu da komai ba sai dai an saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa ne. Wannan ayin tana tabbatar mana da cewa duk aikin kyau, duk aiki mai kyau da bawa zai yi, matukan babu imani da Allah da imani da ranar lahira, ya karyata ayoyin Allah, to duk sadakar da ya bayar aikin banza ne. Duk aikin alkhairi ma ko dubu nawa zaka lissafo, in dai ba wannan, aikin banza ne. Hakikat a amalu, ayyukansu duka ya rushe, ba abin da za a ɗauka cikin ayyukansu. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai an saka musu ne da abin da kasance suna aikatawa. Na.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Na'am.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Na'am.
اتخذوه وكانوا ظالمين.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan Annabi Musa ya je ganawa da Allah da kwana 40, Kawai sai bala'i ya sauka cikin jama'ar Annabi Musa. Bala'in kuma dama can Allah ya tun Annabi Musa na can Allah ya bashi labari. Ya ce mishi ai mutanen ka sun lalace, wa adallahu Samiri, akwai wani mutum Samiri a cikinsu ya halakar da mutanen ka. Annabi Musa shi sa ya matsa sai ya dawo ya ta gaggawa. Wa ma ajalaka an qaumika ya Musa? Qala min ulai ala adri wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Saboda a nan sai Allah ya faɗin menene suka yi. Ba a can su iya kawo ɗan gunki su bauta ma ba. To ashe ko mutanen nan suna nan da wannan abu a zuciyarsu, sai sun bauta ma gunki kuwa. Wata kaga qaumun Musa min ba'di Musa, bayan ya tafi sai jama'an shi suka riƙi min ba'dihi min hulihim ijlan, ittakhadhu ijlan, suka kama hoton wani ɗan mariƙi min hulihim, sun yi shi ne daga ɗan wani abu na zinari haka, suka tura aka yi wani ɗan sunan ɗan mariƙi haka, ɗan ƙaramin ɗan sa ƙarami shine mariƙi ko. To sai suka yi shi haka nan, sai suna bauta mishi a matsayin Allah. Wa kanu lahu kuwaru, yana ɗan ihu irin kukan nan da sake yi, to shine kuwa, yana ɗan irin wannan wuhu ɗin nan na sa. Sai suna ta bauta mishi bayan Annabi Musa ya tafi, kafin ya je ya dawo kwana 40 ɗin nan a tsakanin nan, sai suka bauta wa ɗan mariƙi. Ɗan mariƙin ba fa ɗan mariƙi ne irin wanda sa ta haifa ba, shi an yi shi ne da mene? Min huliyyi, da ɗan dinari, abubuwa na ƙara ado na zinari haka da suka kawo bashi daga wajen Ƙibɗawa. A alam yarau, hankalinsu bai ba su ba su gani, la yukallimuhum, baya magana da su, wala yahdihim sabilan, baya shiryar da su da komai, bai musu wa'azi ce ga gaskiya ga ba gaskiya ba. Ai ya kamata su gane inda Allah ne ai ko da ya shiryar da su, inda Allah ne da ya musu magana sun ji magana saƙon Allah, ba su jin komai sai ihu. In iska ya shiga cikin shi sai rinka wannan kukan huɗu irin na yadda shanu suke haka ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan yahdihim wa sabila ittakhaduhu, sun dai riƙe shi a matsayin ilahan, abin bauta, wa kanu zalimina, sun kasance azzalimai. Wannan kissar Allah ya ba da ita a cikin suratul Taha, ya ba da labarin nan a cikin suratul Taha. Wa adallahum as-Samiri, can sai ce awalam yarau annahu la yukallimuhum wa la yamliku lahum darran wa la nafa. Baya ce baya musu magana, baya amfanar da su, baya cutar da su, kawai ɗan marƙi suka ɗauka suna bauta ma. An ce yadda kissan take shi ne, Annabi Musa bayan ya tafi, a cikin mutanen akwai wani sami shi ku samirin nan sun sami shi, shi sai ya ɗan yi wani gani, sai Allah ya nuna mashi wani abu. Ga Jibril ya zo a wani doki yana tafiya, sai ga alamar inda dokin Jibrilu ya canci ƙasa. Da ya ga wajen sai ya maki ɗin wurin, sai ya je ya alama ya san wajen, gashi nan ne inda kofatan dokin Jibrilu ya taka. Shikenan sun je sun samo bashi na abin ɗin zinari daga wajen Kibɗawa, sai ya mulmula ya mulmula ya mulmula musu ya mulmula musu ɗan mariƙin nan, sai mai kafa ta gaba, sai mai kafa ta baya, sai zama in ya shiga sai ya je yana sai ya ishe shi, sai je sai ya ɗibo sawun dokin Jibrilu nan, shine faqabtu qabdatan min athari rasuli fa nabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Sai ya ɗibo sai ya watsa ma wannan abu, sai ya zama yana wani ɗan ihu in iska ya kaɗa shi, kamar dai wani abu mai rai, kamar kukan ɗan mariki. Sai aka ce wannan yana nuna sirrin Ruhul Qudus kenan da Allah ya kira Jibril da Ruhul Qudus. Shi wani ruhi, ka san ko abin da ke motsi shine ke da mene, yake da ruhi. To ƙarfin ruhin Jibril ta kai da in ya hau doki, ba dokin ba, sai dokin ya taka ƙura, ƙuran da sawun dokin Jibril ya ɗiba, in ka ɗibe shi kai wani abu da shi, yana iya ba da wani abu mai kaman abu mai rai kuma, saboda shi Ruhul Qudus Allah ya kira shi ruhu. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu.
To shi ruhun na Jibrilu, so ƙarfin ruhi na Jibrilu da tokinsa ya taka waje, sai Samiri ya ɗibi wannan sawun, sai ya watsa ma wannan abin da ya na mutum mutumi ko kuma abin nan na sanuwa, sai ya watsa ma ɗan mariƙin nan na da ya cura shi na dinari. Shi kenan, sai gashi kuma yana mene, yana ittakhazuhu wa kanu zalimin. Sai suka dinga bauta ma wannan abin. Yana ganin yana wannan abu sai ce: "Haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi." Ai Musa wannan shine Allahn ku, shine Allahn Musa. Musa mantawa ya je nemo shi ne, gashi ana ya ce nemo shi ne, yana ta neman sa ne bai gaishe yau, gashi ana. Musa ma da ya dawo wannan zai bauta ma, wa iyazu billah. Sai suka kewaye shi, in yayi dan masu ihu wu ɗin nan da yake yi, sai su ta rawa, sai su ta rawa a gaban shi, suna abin nan, wai suna bauta mashi, suna ta rawa suna bauta mashi. Annabi Haruna ya ce: "Ku bari, ku bari, ku bari." Suka ce: "Ka shejinka, inna lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa." Ba gudu ba ja da baya, wannan abin mutuka raba, in ba Musa ya zo nan ya hana mu ba, kai baka isa ka hana. Shi yasa ya yi tsoro har suka yi barazanar kashe shi, sai ya ja gefe ya ƙyale su. To wannan shine kissan Allah subhanahu wa ta'ala ta ittakhadhu, sun riƙi wannan abin, wa kanu zalimina, sun zama azzalimai da riƙe ɗan mariƙi wajen abu wuta. Ka ji gwagwarmaya, ka tuna da gwagwarmayar da ya da Fir'auna dan ya tsiratar da su. Yanzu kuma ka duba yadda suka zama shi, kuma shi ma suka zama shi alaƙaƙai na.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. Sai Annabi Musa alaihi salam bayan ya zo ya nuna wa Bani Isra'ila batan da suke a kai, wannan ma su kifa fi aidihim, lokacin da ya faɗi daga hannunsu. Ana wannan ibara akan cewa wato lokacin da mutane abu ya bayyana masu abin da suke yi a baya ba daidai ba ne, suka yi nadama. Shine su kafa fi aidihim, lokacin da suka gane wannan abin ba daidai ba ne har sun yi nadama, to sai ya ce su kafa fi aidihim, kun ya faɗi daga hannunsu. Wara'u annahum qad dallu, suka fahimci lallai su sun yi bata, bautan dan marikin nan da Samiri ya masu bata ne, ba daidai ba ne. Suka tabbatar da wannan. Qalu, sai suka ce: la illam yarhamna rabbuna, in ubangijin bai mana rahama ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna min al-khasirin, babu makawa tabbas za mu zama cikin tababbu, cikin masu hasara. To menene suka gani na cewa har suka yi nadama? Annabi Musa yana dawowa, yadda aka faɗi kissan a waccan sura ta Taha, aka ce mishi, ce Samiri: ma khatbuka ya Samiri? Qala basirtu bima lam yubsiru bihi faqabadtu qabdatan min asari rasuli fanabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlaf wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi akifan. Sai ya ce mishi: kalli abin da kake ta bautawa da ba ka ja su da kai da su kun bauta mishi ba. To wanda Annabi Musa sai ce: to ka kalle shi. Ya ci shi, aka takure shi waje ɗaya. Lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Za mu ƙone shi in Allah ne hana a ƙone shi. Aka ƙone shi, aka tattara shi, aka watsa shi a ruwa. Sai suka yi nadama, su gana shi wannan ba Allah ba. Wannan ma suka tafi aidi, inda Allah ba za a ƙone shi, inda Allah ne ba za a tattara shi ya zama abu a ƙonanne ba, a watsa shi a cikin kogi, yanzu ruwa ya tashi ya tashi ya tafi da shi. To falamma ra'aw, falamma suka tafi aidi kenan, sun ga abin da suka gani na wannan abin, ashe ba Allah ba ne. Sai suka yi nadama, suka ce: idan Ubangijinmu bai ko gafarta mana ya mana rahama ba, lallai za mu zama cikin masu hasara. Na.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Na.
قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال يا ابن أم لا تأكل إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. ولما رجع موسى, lokacin da Annabi Musa ya dawo din, farkon abin da ya yi sai ya zama mai fushi, saboda annabawan Allah da manzannin Allah ga kai har ma mumine da masoya Allah na gaskiya, amma ba wanda ya kai annabawa jin zafi suke ji da raɗaɗi a lokacin da aka bauta wa wani Allah, lokacin da aka keta hurmar tauhidi da imani, aka bauta wa wani, aka shirka, to annabawa sun fi kowa damuwa. Sai daga lokacin da Annabi Musa zai sami cikin hoton ɗan maraƙi, gabana asifa, sai ya dawo cikin fushi, asifan mai takaici, hazin kenan, ga fushi ga takaici malam na abin da mutane shi ke aikatawa. Nan da nan ya ce musu bisa makhlaftumuni min ba'di, tir da hamaye min da kuka yi bayan na, abin da kuka yi bayan tafiya na, tir da wannan abin kuwa. Wa akhadha bi ra'si akhihi, sai ya jawo kan gashin ɗan uwansa Harun naka, ya jawo gashin shi ta kai, yana ce mashi, yana magana da shi, yana akan ya aka yi ba su suka ɓace, ya kaza kaza. Sai ya ce mashi ne, yabna ummi, ya ibni ummi ake nufi, yabna ummi, ya ɗan mamata, yake gaya wa annabin Allah, Annabi Musa, saboda ɗan uwansa ne. Sai ce masa ba ya ɗan mamana, la tushrik bi al
لا تأخذ به بلحيتي ولا
la ta'khudh bilihiyati wala fi ra's. A can kenan ne khashitu an taqulu farraqta bayna bani Isra'il. Ya jawo gashinsa ya ce ya ibn umma innal qawma istada'u, mutanen nan sun rauna da ni, wato ma'ana dai sun fi ƙarfi na, na yi na yi su bari sai suka fi ƙarfi na, shine istada'u din. Wa kadu yaqtulunani, har sun yi yunƙurin ma su kashe ni saboda na ce ba za su rubuta ma wannan abu ba, ni kuma ba zan iya da su ba. Fala tushrik bil a'da, kai kuma kar ka samu kiyasu mun dariya. Na yi faɗa da su akan sun yi bautar gunki, kai kuma ka zo kana ƙoƙarin ka tuhume ni akan cewa me yasa da basu. Sai makiya su mun dariya, sai mun dariya. Fala tushmit bil a'da, shamatar a'da abu mummunan abu ba a san shi. A ce makiyin kai na ma dariya, ma'ana ka yi hasara kenan, ma'ana cuta ya same ka kenan. Shi ne sai ga makiyin ka na ma dariya. To kullum cikin addu'an da bawa ya kamata yi ce wala tushmit bil a'da, ya Allah kada ka sa ka kawo ranar da muke za su mana dariya. Ya zama cikin addu'o'inka kullum, na daga cikin addu'o'in annabawa, ya Allah kada ka sa maƙiya su mana dariya. Duk wanda kaga maƙiyin ka yi maka dariya, to cuta ne ta same ka, bala'i ne ya same ka, musiba ne ta saukan maka, lalacewa ne ya same ka, sai ya ta maka dariya. Kai ko ba za ka so wannan ranar ba. To don haka ka roƙi Allah kada Allah ya kawo ranar da muke da su maka dariya. Sai ya ce ka zo ka riƙe, ka jawo ni, kar ka riƙe kaina, kar ka zarge ni, mutanen nan sun istad'afu ni, sun gagaɗe ni, sun fi ƙarfi na ne, wa kadu ya qatuluna ni, har sun kusa su kashe ni, har sun kusa su kashe ni. Wala tusmi bil a'da, don haka nan kada ka sa ni cikin wanda makiya za su ma dariya. In kai kuma yanzu ka zo ka tuhumce ni, ka shaddada tuhuma a kaina, za su gani su yi min dariya. A can sun yi faɗa da ni, a nan kuma ka dawo kuma sun ga kana tuhuma na ni ba.
Kaji kaji yadda aka sai ya sake shi, ya ƙara ce mishi wala taj'alni ma'al qawmi zalimin, kar ka haɗa ni da mutanen nan azzalimai, kai mana kungori, ban bauta musu ba kuma ban goyi bayan bauta ba. Har ma sai da aka masa kashe. Sai Annabi Musa ya kamanci Annabi Harun ya yi iya bakin yinsa, sai ya cire zargi daga gare shi, sai ya ce na.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Sai Annabi Musa ya ce qala rabbi ighfirli wa li akhi, ya Allah ka gafarta mun, ka gafarta mun ni da ɗan uwana Harun, mu biyu ka gafarta mana, wa adkhilna fi rahmatika, ka saka mu a cikin rahamarka ya Allah, wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin, dan kai ne mafi jin kan masu jin kai ya Allah. Ka gafarta mu ni da ɗan uwana, ka saka mu cikin rahamarka, dan kai ne mafi jin kan masu jin kai ya Allah. Sai wannan addu'a a kan sa da ɗan gare shi da ɗan uwansa Harun. Kenan ya karɓi uzurin Harun, ya fahimci Harun bai da laifin komai a wannan abu. Saboda haka nan Annabi Musa alaihi salam sai wannan addu'a. Su ko ne suka bauta ma gunki ba dan mariki ba, sai Annabi Musa bai ci komai a kansu ba, sai bayanin su. Na'am.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. Annabi Musa sai ya ce, ko Allah ya ce, duka wasu malamai sun ce magana Allah ne da ya faɗa kai tsaye, wasu suka ce a'a, Allah yana da kayan to an maganar annabi, cikon maganar Annabi Musa ne. Bayan ya yi addu'a ga ɗan uwansa da kansa na neman gafara da rahma, sai ya ce wato innal ladina takazu ijla, kaga wanda suka bauta wa ɗan mariƙin nan, sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa zillatun, da sanu wato fushi ba da jimawa ba, fushi na Allah zai sauka a gare su, wa zillatun, da kaskanci a rayuwar duniya. Ga yanan duribat alaihim zillatu, har yau Yahudawa suna cikin kaskanci fil hayatid dunya wa kazalika najzil muftarin. Haka nan muke sakan yawan muftarina, masu kirkirar ƙarya su jingina shi ga Allah subhanahu wata'ala. Babu kirkirar ƙarya mafi girma kamar kirkirar abin bauta daban a bauta mishi ba Allah. Na'am.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce والذين عملوا السيئات, amma wanda Allah ka ji rahmar Allah, duk an gama faɗin Allah zai kona su, Allah zai karkushi da su, ya kaskanci zai same su, komai zai same su, amma Allah saboda rahmarsa ga bayi, ka ji abin da suka yi, amma sai Allah ya ce wallazina amilu sayyi'at, wanda ma suka yi mummunan aikin suna da sauran lokaci in dai ba su mutu. Sun matabu, sa'annan sai suka tuba, min ba'daha, bayan mummunan aikin, wa amilu sayyi'at, suka aiki mai wa amanu, suka yi imani, inna rabbaka min ba'daha, ba lalle Ubangijinka bayan wannan mummunan aikin da suka yi, to la ghafurur rahim, mai gafara ne a gare su, mai rahama ne kuma a gare su. Yana nuna maka duk girman zunubin bawa bai gagari girman rahamar Allah ba. Duk girman zunubin bawa bai gagari rahamar Allah ba. Ba komai bane a wajen Allah, ba komai bane in aka kara shi da gafarar Allah. Kan wani lokaci ma yakan tara zunuban, ya tara zunuban wa bawa da istighfari ɗaya ko da tuba kwara ɗaya, sai Allah ce duk a share, duk a share su, kamar bai taɓa yin laifi ba. Ya dawo kamar yin wadda ta ummuhu, kamar ranar ƙoshi ta haifi shi, da shi da jariri haihuwar yau babu ne, babu mene, babu bambanci. Yadda bai da laifin komai wannan jaririn, haka wannan bawan Allah da ya tuba a wajen Allah bai da laifin komai. Inda zai mutu ranar kamar jariri ya mutu, ka san in jariri ya mutu bila hisabi wala iqab, bai da hisabin komai. To haka wanda ya tuba a wajen Allah, Allah ya karɓi tuban, in ya mutu a wannan gabar zai koma kamar Allah, kamar ba zai zo duniya ya yi ba. Sai lada ne jigge za a samu.
A cikin account ɗinsa, amma babu zunubi. Na zunubi a wai ga ce ai shi bai da zunubi. Ya aka yi rayuwar shekara 50, 70, 80, 90, 100 babu zunubi a cikin? Ya tuba ne, Allah ya karɓi tuba, shikenan. Shi tuba a wajen Allah, Allah na san bai su tuba. Ya samu yawaita istighfari, mu yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wasu kuma in suka tuban, suka yi zunubin, suka tuba, Allah ya so ya ce zunubin ma a mai da shi lada, a juya shi ya zama kyawawan ayyuka. Shiga tarin zunubi a lahira su ce ba mu yi wannan aikin ba, wallahi ina muka yi wannan aikin lada? Ya Ubangiji, ba mu san inda muka yi wannan bai. Zunuban ku ne da kuka kyautata tuba sai na juya su suka zama mene? Suka zama lada su ma. Sai da haka Allah yana da faɗin rahama a bayansa. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin sai ya tattara jama'a ya kai su wuta, ya tattara jama'a ya kai su wuta, to ba annabi ba ne, ba Allah ya aiko shi ba. Na sha faɗa muku, ɗan karambani ne, ɗan kankan ba ne. Wanda duk Allah ya aiko shi, ƙoƙari yake yi ya tattara jama'a ya kai su cikin rahamar Allah. Duk wanda ya bi haka nan, wanda suka bi tafarkin su, duk wanda ya bi tafarkin annabawa da manzanni, ƙoƙari yake duk yadda za a iya tattara jama'a ya kai su rahamar Allah. Duk yadda in ya fita ƙofa ta gafara ko ƙofa ta rahama, to ba zai toshe ba. Amma da kaji mutum yana gallazawa, yana shaddadawa, yana tsanantawa, to ɗan karambani ne. Na farko dai bai iya wa'azi ba. Dama wanda bai iya ba, ya uwa ya makarbiya, ya uwa ya makarbiya, ya yi ɗan ba na iya, to sai ka dinga samun shi da irin wannan tuba-tuban. Kaga mutum kawai ya tattara jama'a ya ce ai ɗan wuta ne, ya kulle ma mutane ƙofofin rahama ga baki ɗaya, ya kafarta kowa, ya ce shi kaɗai ne shi ne musulmi da wasu 'yan tsirarun jama'a, ya hana kowa wata ƙofa ta gafara da rahama, wai sai wanda yake da ɗan wani ƙuntataccen tunaninsa da ra'ayinsa, sai mutumin da ya hau wannan shine ya tuba. Kai ka ce Allah ya aiko shi ne ya zama alƙali a wajen mutane, alhali duk mutanen da kuke gani ba wani annabi, ba wani manzo, ba wani mala'ika, duka bayi duka. Ko an ce su yi ibadi, wanda suka ilmi malamai aka ce su tsoron Allah, su yi wa'azi irin wa'azin annabawa. Duk wanda kaga baya wa'azi irin annabawa, ka bar mishi kayan shi, ka tafi ka ƙyale shi. Duk wanda kaga shi ya cika tsanantawa al'umma, kullun ya kai mutane mutuwa, kullun ya kama, ka rabu da shi, wannan bai iya wa'azi. Allah ya ci ba ku ba, Allah bai aiko shi ba, rabu da shi, ba abin da zai faru, ka rabu da shi, ka ƙyale shi, ba abin da bai da wuta bai da aljanna, duk taratsin da zai maka kai ƙyale shi. Mutum ne irin ka, ba komai a tare da shi ma sai shirme da lalacewa. Sauran abin da ke sai ɓarɓare. Allah ya ce bil hikmati ne wal mau'izatil hasana. Duk abin da bawa yi, a nuna mashi hanyar gafara Allah, a nuna mai ƙofar tuba. In aka yi sa'a ya tuba, ya samu ya istighfari, ya tuba, ya nemi gafarar Allah, Allah ya karɓa, shi ke da abin da Allah ya karɓa ya wuce wajen Allah. Sadaka ba wanda Allah ya koshe zama alƙali. Ya ce mutane kawai su da'awa ne, su kira mutane zuwa ga Allah. Don haka kai ba ka zo kullum kana damun mutane da kafirta wancan, shirkanta wancan, wancan aikin shi bai ba, wancan aikin shi bai, kowa aikin shi bai ba, kai duk aikin ne bai ba wanda ya iya sai kai. To wannan ɗan kan kamfani, ku rabu da shi. In ka je na wa'azi ma ko a rediyo ne, ka canza tasha kawai. Dole sai ka ji rediyo, ka canza tasha kawai, kai da ne ina social media ne, ka shigo ya gaba kawai, shi ke nan. Amma idan ne ke takura maka. Allah ya dace da addinin musulunci. Addinin gaskiya ne, addini ne amma na rahama da gafaran Allah subhanahu wataala. Da haka ana son bayi su kyautata niyyar su, su nisanci saɓon Allah, su dage wajen bautan Allah subhanahu wataala. Inda suka yi kuskure, su yi ƙoƙari su gyara kafin numfashin su ya bai. Da mutum ya gane yana kan kuskure, to ya gaggauta tuba a wajen Allah, shi ke abin da ake so, ya gaggauta tuba. Tuban nan kuma na da sharaɗi biyu zuwa uku. Na farko, ya nadamu abin da ya yi. Na biyu kuma, ya niyya ba zai koma ba. Na uku kuma, idan akwai haƙƙin wani a ciki, ya ɗauka ya bashi. Ci gaba da neman gafaran Allah. Ba abin da Allah bai halicce mu da ya azabtar da mu ba. Allah ya halicce mu ne da ya saka mu a cikin aljanna, ya halicce mu ne domin rahamarsa. Ko da ya wuta ya ce ku ji tsoron wuta, Allah ce uiddat ne lil kafirin waquduha an-nas wal hijaratu uiddat. Ya ce musulmi ba bai wuce dan musulmi. In ka ga musulmi ya shiga wuta, to gangancin shi ya ja mashi, ya yi aiki ne irin na 'yan gidan. Shi kenan, da aka zo za a tattara 'yan gidan, sai aka haɗa da shi, sai aka gani gansu iri ɗaya, kalar su iri ɗaya. Ka san a lahira akwai uniform.
Akwai uniform ɗin musulmai, akwai uniform ɗin kafirai. To shi sai a duniya ya sa uniform ɗin kafirai, da aka je lahira sai aka tattara shi, tunda sun yi uniform iri ɗaya. Ya yi aiki ne irin na kafirai, amma gidan wuta wallahi ba idan musulmi ba, idan mumini ba. In ji Qur'ani ya ce uiddat lil kafirin, wutan nan wallahi gidan kafirai. Saboda ba wani musulmin da zaka zo ka dinga tura shi wuta. Ka tura kowane musulmi wuta. Musulmi ba a yi wuta dan shi ba, an yi wuta dan kafirai ne. In ka ga musulmi ya shiga wuta, ya saka riga ne irin na kafirai. Idan ya shiga rigar ta ƙone, ta ƙone, to za a ciro shi a wanke shi a ce Allah sarki, ai shi wannan mumini ne, amma ya shiga rigar kafirai ne sai ya shiga wuta. To za a wanke shi, a wanke shi da rigar ta ƙone, a zunuban da ya shiga shi na kafircin ya ƙone. Saboda laifin da ya na aran da ya yi na kayan kafirai, to yau an ƙona su gaba ki ɗaya a jikin shi. Da haka bar a fitar da shi, a wanke shi, a kai shi gidan rahama. Allah ya kiyaye mu da wannan ɗin. Saboda haka mutum ya ƙoƙari da ya mutu da imani, ta roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya dace da mu. Kafin wannan akwai tambaya guda ɗaya. Wai wani ya ce, ban sani ba ne, wai wani ya ji wani malami yana cewa duk da ba dan haɗarin magana kuma ni irin wannan magana ba na koma ta kan, amma magana na da haɗari. Wai wani malami ya ce idan mutum ya yi yanda ya yi, wato ko istimna'i, namiji ko mace, sai ya yi har ya yi inzali a watan azumi, azuminsa bai kai warware ba. Wai azuminsa bai warware ba, wai azuminsa bai warware ba, ba wani abin da ya samu azuminsa. Na ce to gaskiya malamin nan da ya faɗi wannan magana ila kuskure ne, yana so ya faɗi wani magana ne sai wani abu ya zo mishi, amma in ba haka ba to gaskiya jahili ne ko ɓatacce ne mai ɓatarwa. Amma ina kyautar zaton ƙila na farko ne, kuskure ne, amma duk malaman musulunci akan wannan matsala uku ne a ciki. Matsala ta farko malamai sun ijma'i a kanta, na biyu sun ijma'i a kanta, na uku akwai saɓani a kanta. Zan faɗe su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, malamai sun ijma'i gaba ɗayansu akan cewa yin istimna'i da azumi haramun ne, laifi ne mai girma, ba a yarda mutum musulmi mai azumi biyu ba. Na biyu, sun yi ijma'i akan duk wanda ya yi istimna'i har ya yi inzali da azumi, wajibi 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 ne akan shi ya rama azumin wannan ranar. Abu na uku, a Malikiya bayan sun shiga wannan ijma'in suka ce kuma sai ya yi kafara. To shine akwai saɓani kaɗai. Bayan an cewa haramun ba saɓani, cewa za a rama azumi, duk mazahibul arba'a gaba ɗaya sun ce sai an rama azumi. Sai an yi kafara shine akwai saɓani. Malikiya suka ce sai an yi kafara bayan an rama azumi. Wasu malamai suka ce a'a, ba sai an yi kafara ba. Wannan shine a taƙaice kulasar wannan matsala a wajen malaman musulunci gaba ɗaya, babu saɓanin wannan abin da aka faɗa maka. Saboda duk wanda ya faɗi wani abu saɓanin wannan ana buƙatar ya zo da hujja. Amma wannan shine abin da dukkanin malaman sun ce suka tafi a kai. Saboda haka nan faɗin wancan malamin ba daidai ba ne, kuskure ne, kila wani abu yake so ya faɗa ya faɗi wannan. Allah ya dace da mu. Na'am.
Mutum bayan ya yi zikirin shiga bayi, sannan ne zai yi wani zikiri kamar hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah cikin zuciya?
A cikin mene? Shi zikirin ana yin shi ne kafin a shiga ai. Shi kuma dukkanin abin da bawa zai yi na zikiri, an fi son ya bari ya fito, an so dai ya yi ta'ammuli. Ta'ammuli, wato ta'ammuli shine kamar wani bawan Allah da nake yin ba da labarinsa, shi ya ta'allaka da Alƙur'ani, baya son ya samu minti ɗaya da bai cikin Alƙur'ani. Duk inda yana faɗaki yana so ya zama yana cikin Alƙur'ani ko wani zikiri. To in yana ga in ya shiga makewayi ya minti 2 ko 3 ko 5 ba tare da yana karanta Ƙur'ani ba, to yana da matsala, yana ganin yayi hasara. Sai ɗauko yaron shi, sai ya ce zauna a bakin tawaji.
Yanda in ya ce cika karatun Qur'ani, ya karanta mai sura kaza, sai ta karantawa, yana ji daga can, shi yana ciki, sai yana ta'ammulin abin da ke cikin ayoyi har ya gama ya fito. Ko bai karatun Qur'ani ba, to ya ji karatun Qur'ani daga wajen wani a waje, yana cikin makewayi, bai hasarar lokacin shi ba, ya yi ta'ammalin zikirin lahi. To an yarda da irin wannan abu ne wani mai kyau, wani matsayin da koma na bayan Allah. Eh.
Allah shi da kai. Wannan na kasance da yawa wasu wurin kama karatu ko sallah, sai ka riƙa ganin kamar na yi daidai ko ban yi daidai ba. Don Allah malam ya ce ni daidai da wannan wasu.
Ai sai ka bar musu, ka bar shi, ka ƙyale shi. Ai wasu wasi daga shedan ne kawai, sai ka ci gaba daga ginawa daga inda kake kawai. In ya ce maka baka wanke hannun hagu, kawai ka ƙyale shi, ka ci gaba da wanke na. Ya ce maka baka wanke hannun dama ba, kana cikin nagu, ka rabu da shi, ka ci gaba da wanke hannun kan hagu har sai ka tabbatar da cewa eh, da gaske baka wanke daman ba. In ya ce maka a'a, baka ce kad qamatu salam, ka ƙyale shi, ka ce ba zuciyar ka ƙarya ne, ka ce kad qamatu salam, ka wuce ka bata daga wancan, ka rabu da shi, ka kori waswasin da yaƙinin da ke gaban shi. Amma in ka kori waswasi da abin da ke bayan shi, to in ka sake faɗa zai sake ce maka baka faɗa ba, in ka sake faɗa, ka fahimce ni ko? Amma in ka kori waswasin da yaƙinin da ke gaban shi, wato kana waswasin ka faɗi kaza ne ko baka faɗe shi ba, rabu da shi, ka ce ka faɗa, dora a na gaba. Amma in ka dawo ka ce bari ka maimaita, to an je na gaba ma haka zai sake maka, an je na gaba ma haka zai yi maka. Da dai sai hanyoyin koron waswasin shedan, ka kori wato shakkun da yaƙinin, ka kori shakkun da yaƙinin, abin da ya ce ba a yi ba, ka ɗauka an yi kawai, ka ɗaura kan abin da ka tabbatar ba a yi ba kawai, shi kenan, ka ci gaba da gaba. Sannan kuma ka yawaita karanta Falaki da Nasi, saboda sirrin wa min sharri waswasil khannas. Eh, ka san shi yana da sirrin suratul Falaki. Allah bai faɗa ba me za a nemi tsarin da shi, sai da ya jero siffofin Allah guda uku. Qul a'udhu bi rabbin nas. Sai aka ce min mene? Ba ce min ba. Sai aka ce malikin nas. Sai aka sake cewa daga mene? Ba a faɗa ba. Sai aka sake cewa ilahin nas. Sai aka ce min sharri waswasil nas. Amma Falaki ba a yi mata haka ba. Qul a'udhu bi rabbil falaq, sai min kawai min sharri ma khalaq. Amma Falaki, Nasi, sai da aka zo da sunayen Allah ko subhanahu guda uku. Qul a'udhu bi rabbin nas. Me wa aka ce min sharri? Me wa aka ce min sharri waswasil nas? Sai aka ce a'a, a ƙara kawo wata siffar Allah, don abin da za a kora nan babban abu ne mai ƙarfi. Siffar Allah ɗaya tana da ƙarfi, ta isa, amma a ƙara ƙarfafa ta da wata. Sai aka ce malikin nas. Biyu sun isa, aka ce a ƙara ƙarfafa da na uku, ilahin nas. To daga wani abu ne mai girma irin wannan har sai an haɗa sifofin Allah guda uku don a kore shi, a bige shi? Min sharrin waswasil nas, daga sharrin waswasin shaitan. Saboda haka nan wannan surar tana da sirri mai girma a cikinta daga kowane irin waswasi. Allah ya dace da mu. Na tambaya ta ƙarshe.
Wannan ya ce da Allah ma musamman wanda aka saka gida, amma suka san yin farko masallaci da
To shi da ba kuma da zai ce ba gida sai gina masallaci. Kash. Wato za mu yi magana daga baya, amma dai mu a ƙasar mu ne nan aka yi ma mutane su rinka yin masallatai ɗin tsugul tsugul tsugul. Ina zaton akwai ƙasashen da ka je, da in ka je su a su da irin kamar su Sudan da ma wasu da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa, in ka je ka ce kana son masallaci na salawatul khams, wallahi za ka sha wahala ba ka samu. Duk masallacin da za ka samu juma'a ne kawai. Kowane waje akwai babban masallaci na juma'a, nan za a yi juma'a, nan za a yi salawatul khams, shikenan. Amma yan tsugul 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 ɗin masallacin da muke yi, ai kwalliya ne kawai. Ai yawanci wasu tsirin kwalliya ne a cikin gidansu kawai, ko kuma da su ɗanyi masallan su da in sun fito dai, tunda dai su musulmai ne, kuma su suna ga su manya ne, ba za su shiga su cakuɗa da mutane ba, to kar a ce suna sallah a cikin gida, ba su ɗanyi wannan waje a gefen gidansu, su zo da ɗan jama'a su da ‘yan fadawansu. Wani ma masallacin sai an shiga ta gate. In ka zo sai ka shiga gate ɗin gidan inda za ka gane masallacin ba naka ba ne. Ya ce wallahi sai dai ka shiga gate ɗin mai gida, masallacin ba naka ba ne. Eh, sai ka shiga gate ɗin su mai gidan, sannan sai kuma ka samu ƙofar da za ka shiga masallacin.
To Allah dai karɓa mu baki ɗaya. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا في الذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم. واغفر لنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Ka tsinta.
To.
Wannan.